Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ga mu tare da wani malami. Da farko, ya sunanka?
Sunana Injiniya Muhammad Sani, chairman na ƙungiyar kanikawa ta jiha ƙarƙashin unit na masu walda.
Wace anguwa?
Nan tsohon mayanka, Badare Road, Birnin Kebbi.
Da farko, Malam Malam Muhammad Sani.
Muhammad Sani. Na'am.
Daga lokacin da mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya karɓi jagorancin ragaman mulkin jihar Kebbi zakkuwa yanzu, wani ci gaba aka samu a ƙarshen jagorancin shi?
To,
za ka iya cewa dangane da abin da aka samu a ƙarshe?
Alhamdulillahi, gaskiya jagorancin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya fara da kafar dama. Abin da ke nuhi nan shine mun sani an waye sahiya jihar ga ko kuma nan garin Birnin Kebbi babu ruwan sha, amma yanzu da hawan gwamnati te ana samun ruwa kuma bakin gwargwado akai-akai. Na biyu, mun gani ana ta kwasa gotoci babu ji babu gani, har cikin dare ma'aikatan nan suna zuwa suna kwasa gotoci don a tabbatar da cewa an yashe gotocin nan don a samu gudanar ruwa yadda ya kamata, ba a samu wata matsala ba. To wanga abin gaskiya bakin gwargwado mu mun ga abin ya fara da kafar dama, tunda duka duka kwanan ta nawa da hawan karagar mulki. Balle na san insha Allahu wasu tsare-tsare na nan tahe wanda adda alfanu ga al'ummar jiha, don shi gwamnati ce wadda mun tabbatar da muna da yaƙini in Allah ya so ya yarda gwamnati ce wadda za a yi da talakawa da al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya, kuma muna sa ran za a dara bi iznillahi. Amma shi dan adam gaggawa din a gare shi, amma dai mun san ana tsare-tsaren da ya kamata a yi.
Malam Malam Muhammad Sani, daga lokacin da mai girma gwamna ya karɓi ragama jagorancin jihar Kebbi zakkuwa yanzu, ya tarar da matsala ta wutar lantarki, musamman gare ku ku masu walda.
Muhammad Sani.
Me za ka iya ci dangane da wutar lantarki daga sanda mai girma gwamna ya anshi jagoranci zakkuwa yanzu?
To, abin da zan ce, lokacin da kamin ya amsa ana samun wuta awa 2, kuma za ka yi awa 18 baka da ita. Lokacin da za a kawo wuta awan nan 2 shina yiwuwa bata da unhwani gare ka, don ana iya kawo ta karhe 2 na dare, karhe 4 a ɗauke. Kaga bata da unhwani gare ka, in ka hito yinin banza za ka yi. Baya ga haka nan, yanzu mun ga canji, amma canjin har yanzu ga muna buƙata gwamna shi dube masu walda da idon rahama da duk wani wanda ka sana'a da ta shahi wuta, niƙa ne, menene menene da sauransu. Ita wutar lantarki rayuwa ce ta ɗan adam ko kuma zuciya ce ta rayuwar ɗan adam, don babu yadda za a yi rayuwa ta inganta ba tare da wutar lantarki ba. Mu dai nan duk mun riga mun yi collapse, amma dai ga alama ya gani yanzu ga wutar ta ɗan inganta da kusan awa 4. Da awa 2 ne, yanzu kuma awa 4 ake yi, kuma ana iya samun ta akalla so biyu ko zuwa so uku ga yini. So kaga yanzu kun to kun tarar da ma babu wutar, kayayyakin ma bamu ko hisuwa ba, saboda min saboda babu wutar. Mu yanzu haka jiran na muka a kawo wutar mu ci gaba da dan abin da mun ka samu bakin salati. So muna dai kira ga gwamnati Dr. Nasir Idris, mu Allah ta duba bisa ga irin jajircewa da ƙauna da talakawan jihar Kebbi sun ka nuna mata, to ita ma ta waiwayo da idon rahama, ta dubi duk wani kuka wanda an na ɗan jiha, ta kasance ta yi ƙoƙari ta shahe mai hawaye. Kiran da nake yi ga shi mai girma gwamna, kira na biyu shine hukumar wutar lantarki KEDCON hukuma ce mai zaman kanta, amma muna da yaƙinin abubuwa sun yi mata yawa. Wutar da ta ya kamata ta ba su a 24 hours, in ta ɗauko ta ba ta iya biyanta saboda akwai matsaloli. Muna kira ga gwamna ya taimaka ya sa hannun tallafawa ta domin a samu isassan wutar lantarki. Da can wancan lokacin da ya wuce, daga Nijar aka tuwa sayan kankara nan jihar Kebbi, mun sani. Daga Niger ana tuwa sayan kankara jihar Kebbi, mun sani. Daga Sokoto ana tuwa sayan kankara jihar Kebbi, mun sani. Amma yanzu wannan abin ya zama tarihi. Muna son gwamna shi duba shi gani ko ta gehen sai da kankara ɗai a ce sai an taho jihar ka a sai abu kaza, ai it's a proud. To kuma akwai hanyoyin da aka bi a taimaka din. Muna son da Allah ya taimaka ma wannan kamfanin domin a samu a tsayayyen wuta yadda za mu ci gaba da sana'o'inmu da sauran kuma al'umma, jin daɗin al'umma jihar Kebbi baki ɗaya. Ba da bayan haka nan, muna son hukuma, ita kuma hukuma idan an ka tallafa mata, To, ta ba mu tabbaci da yaƙini na cewa lokaci kaza za a kawo ta, kuma awa kaza take. Means kenan a yi mun timetable ko a yi mun schedule in ba a samu 24 hours din ba. In kuma an samu 24 hours, alhamdulillah. Shine abin da muke roƙo ga shi kuma kamfanin KEDCO ya kyautata idan gwamnatin jiha ta taimaka mishi. Muna da yaƙini, mun sani, saboda akan alherukan da yake yi na Allah ya saka mai da kujerar gwamnan jihar Kebbi. So don hakan ga muna son ya ci gaba da yin haka nan, kuma ya ƙara himma ga irin waɗannan abubuwan na alheri. Abin da muka kira gwamnati kenan. Sannan duk wanda bai da abin da zai yi, shawara ta da shi da ɓarawo guda tafa. So ina son shi Dr. Idris ya dubi laluran da idon rahama, ya kasance an samu hanyoyi. Gwamnati tana da hanyoyi sun hi dubu wanda za ta taimaka ma al'umma ko ta wani ɓangare.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Da farko, malam, ya sunanka?
Sunana Malami Soja.
Daga wace anguwa?
Shiyar Sarakuna, Nasarawatu.
To, Malam Abakar ko Malam Abakar, Malam Usmanu, daga lokacin da mai girma gwamna ya karɓi jagorancin jihar Kebbi zakkuwa yanzu ga, wani ci gaba ne kaga an samu a cikin jagorancin shi?
To, gaskiya mun ga ci gaba game da ma wutar lantarki. Don gaskiya da babu wuta, muna ma sayan kankara cikin zuwa azumin nan, kankara guda ₦100. Amma yanzu gaskiya alhamdulillah akwai wuta. Sai dai korafinmu guda, shi mu ta Sarakuna, da daddare suna dan ba mu wuta kaɗan, awa 1 sai a ɗauke ta, shikenan. Shikenan an ɗauke kuma sai kuma gobe.
Shi a korafinka na cewa aka wuta awa guda cikin dare, ba ta wuce awa guda sai a ɗauke ta, shikenan.
Sai a ɗauke shi a korafi na. Alhamdulillah, milki mun gani don muna ganin alamun haske ko ina. Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah.
Mun gode, amin amin, mun gode.